Ce ka ce.
A kashin kashe ne bayan buga zallan turka-turka akan kudirin garan baruwa dokokin haraji, majalisar wakilai tare Najeriya ta aminta da shi. Har ma agi kakakin majalisar yana faɗi wa shugaba Tinubu cewa mun tattaro naira miliyan 705 daga majalisar wakilan Najeriya. Domin a tama na rage hali da yanayi da al'umma suka tsinci kansu a ciki kamar yadda muka alkawarta.
Duk da bubbuɗe idanu da daga kafaɗu da aka hangi jam'iyyar SDP tana yi ganin cewa tana ƙara samun masu tururuwar shiga jam'iyyar. Hakan dai bai hana an ji jigon jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya bara yana tabbatarwa da masu ganin cewa jam'iyyar ta SDP tana ta ƙara samun kaburi. Inda aka ji Buba Galadiman yana faɗin cewa ai jam'iyyar SDP ta koma kamar wata ƙaramar rumfa ce ta yada zangon 'ya'yan jam'iyyar APC. Saboda dai su kaɗai suke kiɗa kuma suke takarwa, sauran jam'iyyu suna gefe ne suna kallo. Sai dai ta tsohuwar ministan mai Diezani Alison Madueke ce aka ji ta bulla tana mika kokon barata ga kotu da ta taimaka ta kwato mata kadarorin ta ke hannun masu gwanjon kaya da kuma EFCC ta shelantawa duniya cewa za ta yi gwanjo.
Ana ci gaba da kai kawo a majalisar tare ƙasa nan na yunkurin buga-buga da garan bawul wa dokar zaɓa wannan ƙasa ta 2022. A daidai lokacin da ɗaya daga cikin ministocin shugaba Tinubu yake faɗi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar cewa tun da ya faɗo jam'iyyar PDP fa yake ci gaba da kawo mata jalli joga tsari na siyasa.
Ashe dai ofishin babban lauyan gwamnatin tarayya da na ministan shari'a ba su da hurumin gurfanar da badakalar da ta shafi zaɓe, domin kuwa tun aka ji mai shari'iyan Iko da babban kotun tarayya yana tabbatar da hakan cikin wani hukunci da ya zartar. Sai dai shi ma an je mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bai ji daɗin wani hukunci da 'ya'yan jam'iyyar APC na kudancin Kaduna suka yanke da har suka fita suna gudanar da zanga-zanga akan matsalolin rashin tsaro. Sai dai kuma an je na mai karaca ko da yake dai zanga-zangar ta 'ya'yan jam'iyyar APC ta shafi tsohuwar gwamnatin jihar Kaduna ne ta Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i da bata taɓuka komai ba akan matsalolin tsaron kudancin jihar.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Ali Sabo Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3904 tintin. Maganar saba ta juya tun da ke kai kawo a zauren majalisar dokokin jihar Rivers kan majalisa da ma dai gwamnatin Fubara ya goyar da majalisar ta tura saƙo a gwamnatin Fubara da ke tabbatar mishi da cewa ya faɗi dukkanin maiwa wurin karya gadon bayan dokoki da suka shafi majalisa. A daka dolen dole ne ya yi bayanin bahasi ko kuwa majalisa ta hukunta shi. Kakakin majalisar Martin Amaewhule ne dai ya sanya hannu a takardar da majalisar dokokin jihar Rivers ɗin ta aike wa gwamnatin Fubara. Ina ta karanto dokoki da Sim Fubaran ya yi raga-raga da su a jagorancin da yake wa al'ummar jihar Rivers. Har ma a ce wata dai ya faɗi dalilai da hujjoji da suka sanya ya aikata abin da ya aikata har ya karya dokoki da suka shafi kundin tsarin mulkin ƙasa da dokan majalisa. Da hakan zai hana majalisa ta ladabtar da shi kamar yadda ta yi yunkuri. Sai dai shi a gefe guda in ya samu kenan wani tare Abuja ne dai aka hange shi. Yana faɗi wa jam'iyyar PDP cewa ya soke takardar shaidan mallakan fili da jam'iyyar PDP take da shi mai namba 81346. Tuni daraktan ƙasa a ma'aikatar babban tare Abujan Chijioke Nwankose ke tabbatar da cewa tuni minista ya soke 'yancin mallakan wannan fili mallakan jam'iyyar PDP. Bisa zargi da cewa jam'iyyar PDP ta kasa har yanzu ta iya gabatar da gini a wannan fili. Tuni dai in ya samu ke ce shekaru 20 kenan da ta samu filin, amma ta gaza biyan kuɗin ƙasa da ya kamata ta biya da shekaru 20.
Ta kuma gaza gudanar da gini a wuraren ka dole dole ne duba da abin da doka ta ce fa dole za a aishe wannan fili. Cakuwa daga zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, alkalma ne kenan da cewa dan majalisa Honorable Usaini Jalo na jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC a karamar hukumar Ikafi. Sai dan majalisa Honorable Adamu Tanko da ke wakiltan Gurara, Suleja da Tafa. Kakakin majalisa Abbas Tajuddin dai ya karɓi 'ya'yan jam'iyyun da suka dawo jam'iyyar APC daga PDP. Har ma hangi mataimakin shi yana jinjidawa dawo nasu da tabbatar da cewa dai za su yi dukkan maiwa wurin ƙara yaukaka ci gaban jam'iyyar APC da take ci gaba da samun rinjaye a zauren majalisar wakilai tare Najeriya. Can ma dai daga Kanon Dabo, Sanata Barau Jibril na Kano ta Arewa ne dai da ke zama mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya. Akan shi ma dai ya buga kamu na tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano a lokacin Abba Kabir Yusuf, da wani kwamishina a jam'iyyar NNPP da wasu jagororin jam'iyyar NNPP da su ma dai suka ba jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Tuni dai Sanata Barau ɗin ya amshe su a jam'iyyar APC da ya ce yanzu fa za a tafi tare ne ba tare da wata matsala ba. Tsohon kwamishina Muhammad Diggol yana daga cikin waɗanda suka bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Ba da bayan tsohon sakataren gwamnati da Abdullahi Baffa Bichi. Shi kuwa gefe guda shugaban hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC Olukoyede da dai alkalima ke da cewa idan fa bai ba sannu ba zai amsa tuhuma na hukuncin kotu sakamakon kimbin umarninta. Da sauran wasu jami'an hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin da suka hada da Mr. Dare Polarin. Babban kotaren Najeriya da ke Bauchi ce dai ta fitar da matsayin cewa dole dole ne ta ɗauki mataki akan shugaban hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC, domin suna ci gaba da tsallake umarni da kotu ta basu. Sai dai a gefe guda shi gwamna Simi Fubara da Riba zai da aka geshi ya rugo yana ƙara suka cewa dole dole ƙaryata rahotannin cewa sun yi gani da fandam ɗin da ya kai ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi wasu kalamai. Da coci dai ƙarya ce tsagwarta, babu wani lokaci da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi irin waɗannan kalamai. Babu wani lokaci da 'yan ƙungiyar fandam ɗin suka kamar ziyara suka irin kalaman da ake zargin cewa sun yi shi. A cewan gwamnati dai, na riga na yi matsaya na cewa dukkanin hukunci da kotun kolin tarayyar Najeriya ta fitar fa zan zartar da shi. A daka babu dalili na ci gaba dai mun kududuneniya da kulleleniya irin na siyasa.
To sai dai can kuwa ita tsohuwar ministar mai ta tare Najeriya Diezani Alison Madueke ce aka ga ta balla tana miƙa kokon bararta a gaban babban kotun tarayya da ke birnin Abuja cewa kotun ta umarci hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ta kwato mata kadarorinta da ta riga ta shelantawa duniya cewa za ta gudanar da gwanjo. Wannan da ya roƙo na tsohuwar ministan a gaban kotun na zuwa ne ta bakin lauyanta Mike Ezehon da aka ga yana gabatar da kokon barar tata a gaban mai shari'a Iyan Oko na babbar kotun tare da ke birnin Abuja, inda aka ji tsohuwar ministan Diezani Alison Madin ta nemi cewa kotun ta tabbatar da cewa ta tirsasa hukumar EFCC ta dawo mata da dukkanin kadarorin da ta riga ta shelantawa duniya cewa za ta gudanar da gwanjo. Daga nan ne kuma sai ta buƙaci cewa kotun ta ƙara tabbatar da dukkanin jama'ar da aka shelanta musu cewa za a yi gwanjon kadarorin nata a matsayin cewa an sabawa dukkanin wani kundin tsarin doka na shekarar 2022 da aka yi wa gyaran fuska, wanda har ma aka ji Diezani Alison Madueke ɗin tana mai ƙara kafa hujjar cewa shelanta gwanjan kadarorin natan da aka yi ya sabawa doka sashi na 36 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin tare Najeriya na shekarar 1999 ma.
Ɗan Najeriya da yango Diezani Alison Madueke, tsohon minista ta man fetur a lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan, tana ci gaba da ƙara hasken cewa dolen dole ta yi bayani tiriyan tiriyan gaban kuliya na cewa ya dai kamaci a maida mata kadarorinta da kotu ta dafe, domin dai wannan kadarori mallakanta ne halaliya. Ta yayi tofa. Anya Diezani kin ɗago hanya kuwa, ai dan kadarorinki ne ke kika mallaka, to kamata yi kawai ki tattago ki dawo Najeriya da Najeriyawa a zo a yi shari'an nan da tushe. Ki kawo hujjojin ki karara, a ƙarshen ƙarshe dai a miƙa miki waɗannan.
Kadarori kawai ki ci gaba da dafe su. Amma tsayawa a can turin na turi kina ci gaba da sakin waɗanga kalamai ba za su haifar da ɗa mai ido ba daɗa. EFCC da kotun da suka dafe waɗancan kadarori suna da dalilansu. Ki zo kawai ki warware dalilan. Amma dai ganki ido na ganin ido, ji ɗan Najeriya. Ba irin wannan saƙo ta rubutu ba zai canza komai ba, tunda kuliya manta saban ta riga ta gano ina gizo ke sakar. Allah dai ya sauƙaƙa, in ji ɗan Najeriya.
Duk shiya ta bin jihar Kaduna kuwa, tsohon sanatan shiya ta bin jihar Kaduna ne, Sanata Kwamar Shehu Sani aka ji abula wani rana yana tabbatar da duniya cewa dole ne martani dangane da wasu kalamai na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai da ya yi akan gwamnatin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnatin Malam Uba Sani.
In fa kana son ka zauna lafiya bayan ka saukan mulki, shine ka mutane adalci, ka kwatanta gaskiya, ka ba kowa hakkinsa. Amma shi mulki ya shiga kansa, mulki ya shiga ƙwaƙwalwarsa, mulki ya tsima jikinsa, baya ji, baya gani, baya sauraron kowa, kuma irin tunanin shi bai tsoron kowa. Halin da Nasiru ya fada ciki darasi ne ga duk wani wanda yake mulki, kuma wani abu ne wanda ya fidda mu akan abubuwan da muka dinga faɗi a da. Wannan hali da ga Nasiru ya shiga ciki hakki ne na jama'an jihar Kaduna, hakkin talakawan Kaduna, hakkin 'yan kasuwan Kaduna, hakkin malaman Kaduna, hakkin ma'aikatan Kaduna, hakkin mutanen da basu ci basu gani ba suka ga zalunci ƙararra tsagoranta a cikin jihar nan namu na Kaduna da sunan ana mulki. Duk wani mutum da kaga a halin yanzu yana goyon bayan Nasiru El-Rufa'i, to yakan kasance a cikin mutum guda huɗu ne. Na farko shine wanda ba dan Kaduna ba. Akwai na biyu irin wayanda suke goyon bayan Nasiru, shine wanda yake idan jafa'i ba su ya fada ma ba, in ya fada ma wani, in gida ba nasa aka rushe ba wani aka rusa ba, to bai dame su. In koran aiki ba nasa aka kora ba wani aka kora, bai dame su. Idan cin mutunci wani aka ce mutunci, to su ne kashi na biyu. Akwai kashi na uku, wayannan irin mutane wanda yake dama Allah ya halicce su bayi ne, wanda yake kowa ke kan mulki, ko azzalimi ko mugu ko maƙetaci, yana kan mulki za su bauta masa. Saboda haka su wannan halitta ne, shi yasa zaka ga za su dinga yaba ma azzalimi, suna ɗaukaka shi ko suna tsoron shi ko suna mishi anshin shata. To irin wayannan mutane daban su. To akwai kashi na huɗu kuma su ne wanda yake suke da taɓin hankali. Maganan ka da ka fito na hali na siyasa da fitansa a cikin jam'iyya da maganganu da yake yi, akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da yake amfani da su wai dalilin da yasa ya fita. Na farko ya ce da sa hannun ko da sanin Buhari. Na biyu saboda ci ma talakawa menene ana ci masu mutunci da gwamnati take yi, ko kuma na uku saboda maganan arewa. To zan ɗauke ka ɗaiɗai da ɗaya kashe abu uku ɗin. Na farko kan maganan Buhari. Kamun Buhari ya zama shugaban ƙasa, babu wani ɗaurin aure ko suna da za a yi a Kaduna ba za ka ga Buhari ba. Amma da ya zama shugaban ƙasa a shekara 8 mun daina ganin sa. Zan ɗauko maganan arewa. Akan ishu na arewa mu duba mu gani me haɗa Nasiru da arewa, ko me haɗa Nasiru talakawan Najeriya, ko me haɗa Nasiru talakawan Kaduna. Ba abin da ya haɗa su. Idan talaka na gabas ne, Nasiru na yamma. Idan talaka na kudu ne, Nasiru na arewa. Dan a cikin aƙidan shi da irin tunanin shi da irin salon mulkin shi da irin nashi irin takun, babu maganan talaka a ciki. A kuma duk wani ɗan Kaduna, sai dai idan ka faɗa cikin waɗannan mutane guda huɗu na fari da farko, to kai ne kaɗai za ka iya yaudaran kanka. Amma kai ka san halin da muke ciki a arewa Najeriya nan, musamman a cikin jihar Kaduna, babu abin da ya haɗa Nasiru da talaka, ba abin da ya akan waɗannan abu guda huɗu. Na farko, mutumin da ya ce Sardauna bai yi komai, yanzu dan Allah yau da rasuwan Sardauna ya fi shekara 60, akwai wani mutum a arewa da zai tashi ya ce ya yi aikin da Sardauna ya hanyar yanzu nan? Wallahi babu shi. Makarantar da muka yi har da wanda Nasiru yi, Sardauna ya yi shi. Secondary da muka yi, Sardauna ya yi shi. University da muka yi, Sardauna ya yi shi. Sannan ka ce wannan mutumi wanda yake a nan anguwanmu, anguwan sarki, aka ɗau ransa saboda ɗan arewa, saboda talakan arewa, amma ka ce bai yi ko ba. Me haɗa karo? Na biyu, a arewacin Najeriya nan babu wanda Nasiru bai zaga ba saboda maganar Tinubu. Mutumin da ya zagi kowa, ya ce kowa ya ki kowa ya so Tinubu zai hau kan mulki. Yanzu saboda Tinubu bai baka minista ba, saboda abin da kake nema baka same shi ba, sannan zaka zo ka gaya mana wani magana, ba abin yadda ba ne. A na uku, karin manta shi wannan wanda ya fito yana zagin gwamnatin Tinubu ɗin nan, kai fa ka ce Atiku ya nemi na ce fa ne ya aji, ba Atiku kai ba, ka ce Atiku ne wani ce fa ne ya aji. Kuka fito nan kuka bi ko ina, ba abin da ba ku faɗa ma mutane ba, babu abin da ba ku yi ba wurin Cin mutuncin kowa saboda wani ya hau kan mulki. To ya hau, to yanzu din ta juye maka, din ta makale maka, din ta lalace maka, yanzu kana son ka jawo jama'a su maka fada da kai kanka ka jawo ma kanka ruwa, ai ba zai yi ba. Saboda haka in ya fita jam'iyyar APC ko ya shiga jam'iyyar doki ko ya shiga na kura ko na biri ko na gwaggo ko na menene, wannan shi ta kare ma. Amma mu a nan jihar Kaduna, ga duk wanda ke da tausayi, ga duk wanda ke da imani, ya ga halin talaka ya fada cikin jihar Kaduna, ba za ka yi mafarki ko tunani ko ka hasashen cewa wai Nasiru har zai ƙara zuwa ya same ka ba ya ce maka ga abin da za ka yi ka bi shi.
Tsohon sanatan Shatabin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani kenan, lokacin da yake mayar da martani dangane da kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufai, da aka ji ya yana sukar gwamnatin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnatin jihar Kaduna ta Malam Uba Sanin da ya ce ta fara wuce makaɗi da rawa. To sai dai kuma har wayo can ma dai an ji Kwamar Shehu Abubakar, dan majalisa mai wakiltar Magajin Gari a karamar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna, shi ma dai an ji yana mayar da martani ga kalaman tsohon gwamnan Malam Nasir Ahmad El Rufai, da shi ma dai aka ji ya kara da cewa
Shi duk kalma da aka ce abu ya zama zargi, ai abu ne da ba tabbatacce ba. Na yi matuƙar mamaki da jin wannan interview nashi da yi a gidan rediyon Freedom, because mutum kamar Malam Nasiru El-Rufai da ake ikirarin shi mai ilimi ne, ya yi ikirarin shi dattijo ne, na yi mamaki a same shi da maganganu irin wannan a gidan kafafen yada labarai na duniya, irin wannan maganganu da bai kamata a ji ko daga bakin ƙaramin mutum ba bale shi. Maganganu ne irin wanda ake cewa magana na bakin teburin mai shayi. To amma abin da ya ɗaure mun kai shine, in suna matsalar su can na jam'iyyarsa da har na ji ana raɗe raɗin wai ya batta, ya tsaya su yi faɗan su can na jam'iyyarsu na siyasa, ya daina jam'i. Ni ɗan majalisa ne daga jam'iyyar PDP. Abin da ya kulle mun kai ya ban mamaki, Man Nasiru ya ce kaf ya san 'yan majalisun jihar Kano, ya ce duk jahilai ne. Kalmar turanci ma ya amfani, ce stark illiterate. Me ya zafi? Me muka yi mashi? Ni jam'iyya ta PDP ba ta ɗauki magana nan cikin daɗi wa cikin sauƙi, don ta san ba jahili ta kawo majalisa ba. Jama'ar mazaɓana ba su amshi maganar nan cikin daɗi ba ko cikin sauƙi, don sun san ba jahili sa kawo majalisa. Amma ya ce mana jahilai. To shi da ma a rayuwa in mutum ya ce maka abu in ba kai ba ne ya tabbata akan shi. Don ko jiya na gaya muni, wallahi ya tabbata ma Nasiru kutun gurin jahili ne. Ba mu ni ba jahili ba ne, wallahi shine jahili.
Ba ramuwa kuke ba?
Ba maganar ramuwa, tambaya ta kai kuma yayi ne. Ko sai in yaddan ce maka ni jahili, me ne mashi? Me na hada da shi? Jam'iyya ta ba ɗaya da shi ba. Ba shi ya kawo majalisa ba, abin da ya haɗa ni da shi. Kuma abubuwan da yake magana na zarge-zarge da yake yi, abu ne da aka yi aka miƙa ma hukumomi da suka dace a miƙa mawa. Ya jira ya kare kanshi tsakanin shi da su can.
Shi ne.
Duniya ma za ta kare shi, ba sai ya kare kanshi ba idan shi ke da gaskiya. Abin nan na hannun hukumomi da aka suke da haƙƙi na bincike akan irin wannan al'amari. Menene ya zafi?
Wannan rahoto ne yake cewa ba ma ku ka rubuta ba, yana da tabbacin wani ya rubuta muku aka biya shi.
To kowa ya rubuta ya jira, shi kenan. Rahoto ya ce na ƙarya ne, ya jira sai ya wallahi billahi tallahi a cikin kwamitin nan akwai lauyoyi guda uku. A cikin lauyoyin da ke kwamitin nan akwai wanda shekaran shi 36 da ai call to ba. Wallahi tallahi lauyoyi guda uku. Azumi yake kaji ne maka wannan rantsuwa, duk zan iya kawo maka sunan su. Yana da can ban shi, amma ya ce wai jahili jahilai. Anya ko shi kadai bai sai rubuta wannan report ba, kuma ya san shi, kuma sun yi aiki tare a gwamnatin shi.
Ya yi magana cewa an cire shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kaduna wanda ya gabata, an kawo wanda bai cancanta ba, wanda yake cewa da hannun kakakin majalisa a wannan cire shi.
To wannan ni na ganin ba wani magana ba ne da ya kamata ni a matsayina na mai hankali ko dan majalisa ma in ce wani abu, saboda ko kai da kake tambaya ai ka san kakakin majalisa ai ba fannin zartarwa ba ne. Me ya haɗa shi da cirewa ko ɗorawa? Ai ba fannin zartarwa ba ne. An shi kuma wannan mutumi da yake zargin wai har yana faɗin cewa incompetent wato bai cancanta ba ko bai
Kun kawo wanda bai cancanta ba, ba iya tara kuɗin shiga ga jihar
iya aiki ba. Ko Malam Nasiru El Rufa'i shi ya kawo shi gwamnati a jihar Kano, shekara 4 suka shi ya bashi mukami.
Shi yanzu Shi Adams yake magana, shi ya kawo shi.
Shi ya fara bashi mukami. Jerry Adam, Malam Nasiru ya fara bashi mukami, shekara 4 suka aiki tare. Shi wannan gwamnan gadan shi ya bashi mukamin suka shekara 2 tare. So in bai cancanta ba, to Malam Nasiru shi ya fara cutar da jihar Kaduna, ya kawo inda ba cancanta bai ba su mukami.
Magana da yake an kasa tara kuɗin shiga ba gaskiya ba ne.
Kaga da gangan ya mugunta ma jihar Kaduna, kawo wanda bai cancanta ba dama don ta samu kanta a wannan hali. Amma da gaske ne, bale ƙarya ne, kuɗin shiga jihar Kaduna karuwa ya ba raguwa ba.
Dan majalisa mai wakiltar Magajin Gari da ke cikin karamar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna kenan, Kwamar Shehu Abubakar.
Lokacin da yake mai da martani game da kalaman tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufai, inda yake mai karaca idan ma dai ana batun gwamnatin da ta takura al'ummar jihar Kaduna, to ba a samu kamar ta Malam Nasiru Ahmad El Rufai ba.
To sai dai daga can zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilan ce dai tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa bayan karatun tiriyan tiriyan da ta yi wa dokokin na harajin da shugaba Tinubu ya sabunta sa kashe-kashe dai ta aminta da dokar harajin. Har ma kuma tare taɓa mara hannun da yanzu haka dai dokan an riga an wuce shi, za kuma a ci gaba da aiwatar da shi a wannan ƙasa. Gabanin shugaba Tinubu ya taɓa mara hannu da mun ci gaba da aiwatar da dokan harajin. Can a gefe guda ma dai alƙalima sun hango majalisar wakilai ta tare Najeriya tana mika kuɗi naira miliyan 705 wa shugaba Tinubu, da ta ce kuɗi ne dai da 'yan majalisa suka gamgame suka tattara shi domin taimakawa al'ummar Najeriya da suke cikin wani yanayi. Da dama ce wasu dai sun alkawarta wannan tun a baya cewa za su tsakuro wani abu daga albashinsu a tattara a riƙa miƙa shi wa 'yan Najeriyan da ke fafutukan ganin sun kai abin sakawa a baka. To sai dai daga sakatariyar jam'iyyar APC jihar Kaduna, sakataren jam'iyyar APC jihar Kaduna Yaya Baba Fati ne ya bulla yana radade kalaman tsohon jihar Kaduna Nasir Ahmad Rufai, da ya ce kalamai ne fa da suke da magugutan bayanai. Ya zama wajibi a radade su domin yi wa al'ummar jihar Kaduna bayanai sala-sala domin su fahimta.
Za mu iya ce maka mu alhamdulillah jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta kai bante, kuma duk wannan abubuwan suna yi ne sanadiyan kiran mulki na adalci da yadda gwamnan wato Sanata Malam Uba Sani yake gudanar da mulki a jihar Kaduna, inda yake ba kowa haƙƙin shi inda ya kai ɗan jihar Kaduna ne ko kuma kana zama a jihar Kaduna.
Wannan zargi na Nasiru Ahmad El Rufa'i, yaya ku kalle shi kuma yana damun ku a matsayin ku na jam'iyya?
Kamar inda muka gaya maka, mu ba za mu damu da kirin wannan maganganun ba, saboda mun san mu kullum a jam'iyyar APC a jihar Kaduna ci gaba take yi ba ci baya. Kuma kamar yadda ka faɗa, zargi ne, zargi ne kuma wanda babu tushe, babu dalilin da zai sa wai dan in ka bar jam'iyya a sa a kama ka. Wannan kamar yadda ka faɗa zargi ne, kuma mun bar shi a matsayin zargi.
Talatan nan mun ga ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumi ta fitar da sanarwa da ta ƙaryata kalaman tsohon gwamna Nasiru El-Rufai. Ita ma majalisar dokokin jihar Kaduna har ta yi barazana ma na cewa za ta nemi haƙƙinta akan wasu kalamai. Yaya ku kalli waɗannan sanarwa da waɗannan ɓangarori ke fitarwa akan bayanai da ya akan su?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani ne kuma kamar yadda doka da kundin tsarin mulki na Najeriya ya tanadar, duk wanda ya zargi wani da yin abu da ba daidai ba, an ce sai ya kawo hujjoji na nuna cewa zargin nashi a haka ne. Ni ma na ga sanarwa da majalisar dokokin jihar Kaduna ta bayar ga manema labarai wanda take nuna cewa abubuwan da tsohon gwamna Malam Nasir El-Rufai ya faɗa ba haka bane, kuma babu tushe ballantana madafa. Kuma a sanarwan sun nuna cewa akwai inda aka ɓata musu suna wanda kuma za su bi fannin shari'a don su karɓi yancinsu. Wannan kundin tsarin mulki ya ba su wannan dama. Duk wanda ya zo ya ce kayi abu ka tabbatar ba haka kai ba, za ka iya ɗaukan mataki wanda don ka kare mutuncinka kuma don ka kare yancinka a wajen al'umma. Har ila yau mun ga sanarwa na ciyamomin ƙaramin hukuma su ma wanda suna game da ƙananan hukumomi ba haka bane, wanda sun fito sun gaya ma duniya yanda suke gudanar da mulkinsu, yanda gwamnatin jihar Kaduna take ba su haƙƙinsu ba tare da an cuci kowane ƙaramin hukuma ba. Wannan abu ne mai kyau, kuma wannan abu ne da zai nuna cewa wa'ancan maganganun ba komai ba ne sai zargi da babu tushe ko madafa. Mu irin wannan kalamu da irin fitan jam'iyyar da ɗaiɗaiku magoya bayan shi suke yi bai razana mu, kamar yadda muka gaya muku, kuma ba zai hana mu bacci ba, saboda muna da yaƙini da yardan Allah irin ayyukan da gwamnan mu yake, wato Santo Malam Uba Sani, na haɗa al'umman jihar Kaduna ayyuka da yake na kai ci gaba ƙauye ƙauye, lungu lungu, sako sako a jihar Kaduna, a fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin bunƙasa wato infrastructure development da sauransu. Mu muna da yaƙinin Allah ya soya da ko yanzu aka kaɗa ganga, in Allah ya soya da Sanato Bola Ahmed Tinubu zai sake cin jihar Kaduna, sannan Sanato Uba Sani zai zama gwamna sau biyu a jihar Kaduna insha Allah.
Ita jam'iyya kenan ko gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Malam Uba Sani ba su da alaƙa da waɗannan bincike da kuma kamu da ake yi kenan?
Ko kaɗan, a bayan da za a yi dan ka bar jam'iyya kawai a sai aka maka, ai ba Jafar Sani ya fara barin jam'iyya ba. Mutane da yawa sun sha barin jam'iyya a lokaci daban-daban. Waye aka taɓa kamawa da za a ce dan Jafar Sani ya bar jam'iyya a ce wai jam'iyya ta sa an kama shi? Wannan ba daidai ba ne kuma wannan ba haka ba ne. Kiran da za mu yi da saƙon da muke da shi kaman kullum ga al'ummar jihar Kano shine na farko godiya ga al'ummar jihar Kano irin ɗimbin goyon bayan da suke ba gwamnatin Malam Uba Sani, gwamnatin APC a jihar Kaduna, kuma mu daɗa ashorin ɗinsu in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da cika alƙawarrukan da muka yi musu.
Sakataren jam'iyyar APC jihar Kaduna Yahaya Baba Fati kenan yake radade kalaman tsohon gwamnan Nasir El-Rufai da ya ce ya farga ya yi kalamai ne da ba su tushe balatana makaman da dolen dole su raddade su domin al'ummar jihar Kaduna su fahimta.
Duk karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kuwa matashin ɗan siyasar nan mai fashin baki da fafutukar kare haƙƙin talakawa a jihar Kaduna da kuma gwamnatin gwamna Malam Uba Sani Alhaji Yusuf Umar Askiya ne aka ji ya zaburo a wannan rana, yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa akwai abin da yake damunsa wanda kuma ya ce dole ne barbaje shi cikin wannan hira.
Duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah sai ka ga gudunmawa gurin Ubangiji. Wani abu yake tumuntuwa ƙwarya, kuma talakawa sukan kira ni su gaya min cewa sun ji ni shiru, sai dai na yi dariya in ce musu to zan ci wani abu daga wasu lokal gama daban-daban daban haka. A matsayinka na ɗan jarida, ina so in tabbatar maka a tsohuwar gwamnati ta yi kurakurai, amma Allah na yafi ma kowa. Amma mu talakawan jihar Kaduna ba za mu yafe ma tsohon gwamnati ba, saboda ta zalunce mu. Mu ba musamman dimokuraɗiyya tana da romo ba sai yanzu. Yanzu mun san dimokuraɗiyya tana da romo. Dalili na shine a watan Ramadan ne muke ciki mai albarka. A baya sai dai mu yi wata mu yi azumi mu gaba lafiya, babu wani mutumin da zai iya maka kyautar ₦20 ko ₦10 za a ce gwamnati ba kuɗi. Sai ga shi zamantakewa za ka je ka sha ruwa a Gamma House gidan gwamnati a baka 50,000, 'yan media, 'yan social media, gwamna ya bi su da kuɗi ₦50,000 50. A na je gidan AG2 a kanta na jihar Kaduna, na ga ya kira esco na local government ya ba su ₦50,000 50. To wai shin da can ina batan basiran tsohon gwamnati da bata mana wannan abin? Talaka bai san noman siyasa ba, talaka bai san yancin kanshi ba, ɗan siyasa bai san yancin kanshi ba. Anya ɗan jarida ba a zalunce mu ba idan mi Allah isa Allah ya zama ta kama tsohon gwamnati ba. Wallahi duk mutumin da ya zalunci talaka, wallahi Allah siyasa ka mai. Wallahi ɗan siyasa, wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi tsohon gwamnati azzalima ne, kuma tsakaninmu da ita Allah ya isa. Allah shi ya saka mana. Mun zubar da mutuncinmu, mun sai da yancinmu, mun zubar da duk wani deposit namu, mun zaɓi tsohuwar gwamnati. Wai ta tashi mun tashi ba da azalinta irin malamin makaranta ba fansho ba gratuity, sarki an kore shi aiki. Wai yanzu ka dawo ka ce ka koma SBB ka canza hika, wai dan rashin imani, wai za ka ci gwamna. To an ba gwamnan kashi ba, kowane irin gwamna tsaye da kai a jihar Kaduna, wallahi ba za ka yi tasiri ba.
Alhaji Yusuf, baka tsoron kada a ce wannan butulci da kuke ma tsohuwar gwamnati, kasancewar gwamnati ce wacce aka yi ittifaki ta baza ayyukan raya ƙasa birni da karkara a jihar Kaduna?
A'a ɗan jarida, da ka ta taka maka birki. Ta je gyara wurare guda uku, kamar cikin garin Kaduna, Zaria, Kafancan. Amma ya ce shi ya san mutane ne ma karkara, shi ne ɗauki ma mutanen karkara mahaukata, kuma ƙuri'ar shi tana karkara. Yanzu ne zai gane cewa asara da ya saki mutanen karkara.
Wa ima aiki? Wace lokar gama ima aiki?
Matashin ɗan siyasar nan daga ƙaramar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kenan, Alhaji Yusuf Umar Askiya, lokacin da ya zaburo don barbaje dukkanin wata damuwa da ya ce ta daɗe tana ci masa tuwa ƙwarya game da tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, da ya ce gaskiyar magana dai al'ummar jihar Kaduna sun daɗe cikin baƙin duhu da gwamnatin ta Malam Nasir Ahmad El-Rufai ta jefa su, amma dai yana mai ƙara cewa lokaci yayi da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ta fara sa su sun fara darawa. Sire can kuwa game da wata hira da kai da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, inda yake fadawa duniya cewa ƙananan hukumomin jihar Kaduna ya sakar musu mara sun wata ya bai tattare musu ko sisin kwabo ba har ya kawo ƙarshen wa'adin mulkin sa. Ya sanya aka ji tsohon shugaban karamar hukumar Sanga, Honorable Charles Ɗanladi, ya balle yana fayyace gaskiyar ainihin abin da ya faru lokacin tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, da ya ce gaskiyar magana da ya tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya fa wawure musu kuɗaɗe.
Wato ina so ne mai da martani ne game da wayansu maganganu da shi Malam Nasir El-Rufai ya yi, kuma ya ce ana iya a bincika daga gurin tsofaffin camomi da suka yi a lokacin shi, za su iya su ba da jawabi game da yadda ya riƙa camomi na local government. To a cikin gaskiya, na farko, magana da ya yi cewa baya taba kuɗaɗen local government, to wannan magana ba gaskiya ba ce. Sabili da a matsayina na chairman ɗin Sanga da kuma colleagues na daga Jaba, Zango Kataf, Kauru, Kaciya da nan Kajuru da Cikun, haka ya dinga wawura muna kudade. Bayan mun biya albashi, duk kuɗin da aka tura daga Abuja, bayan mun biya albashi, abin da ya rage ana cire wani kaso 50% din wannan kuɗin, ana zuwa ana sa ta wani account where damage funds. A wannan riot damage funds ɗin nan, haka muka zo duk shekaru kusan shekara 3 nan da muka yi, ana cire wannan kuɗaɗen ana zuwa ana sa wannan riot damage funds din. Kuma duk cikin wannan shekarun da muka yi da shi, ba a tsaya ba a yi wata riot daga kudancin Kaduna ba. Kuma mun ɗauki matakai don a damana da wannan kuɗaɗen, ba a yi ba har muka bar kujerunmu. Kaga an taba mana wannan kuɗaɗen. Saboda haka maganan cewa bai taba kuɗin local government ba, ba gaskiya ba ce. Na biyu, yadda za ku san an taba mana kuɗi a local government shine akwai Paris Club refunds da aka yi, da aka dawo kuɗi ma 23 local government gaba ɗayanta, waje kusan fiye da biliyan 20 aka turo don a raba ma 23 local government. To ina tabbatar muku cewa abin da aka ba ma local government guda 23 nan bai wuce kashi 20% ba. Wajen kusan kashi 80, 23 local government da bata ga wannan kuɗin ba har mallam ya tafi. Saboda haka ya za a ce ba a taba ma local government kuɗaɗen su ba? Na uku, magana da yake cewa wai zaɓe an yi free and fair election, ba wata zaɓe da aka yi free and fair election. Saboda na farko, ni zaɓen farko da na tsaya, na zo zan nemi zaɓe sau na biyu, aka hana ni ta hanyar cewa an ji aka hada wata jarabawa, a yi jarabawa. Wannan jarabawa da aka yi, an nemi hanya ne kawai saboda a hana wai su yin takara. Ban ga da doka ta tana da cewa kafin local government chairman ya yi takara wasu ya rubuta jarabawa ba. To a dalilin wannan jarabawa din aka kada mutane da yawa, aka hana su takara, sai wanda aka ga dama za a ce shi ya ci jarabawa, shi ake son ya takara. To haka aka yi a wani lokacin. To saboda haka zai ce wannan din shine an yi free and fair election? Kowa ya san cewa an yi jaraba a wannan lokacin da za a takara 2021. Saboda haka duk wannan maganganun da ya faɗa ba gaskiya bace. Ga hujjoji da na ba da na cewa maganganun shi ba gaskiya bace.
Tsohon shugaban karamar hukumar Sanga, Honorable Charles Ɗanladi kenan, lokacin da ya balle yana tsifar wasu kalamai na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai game da kuɗaɗen ƙananan hukumomin da tsohon gwamnan ya ce ko kaɗan shi bai tattaru ko sisin kwabo ba. Wannan ne kuma ya sanya aka ji Honorable Charles Ɗanladin ya balle yana tabbatar da duniya irin yadda Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya wawure kuɗaɗen ƙananan hukumomin 23 na jihar Kaduna.
To sai dai a gefe guda can majalisar tare ƙasar nan alkaluma da yake nunar da cewa dai akwai wayin garan bawulwa dokokin zaɓen wannan ƙasa na shekarar 2022 da majalisar tare kasan da ke cewa dai za ta yi dukkan maiwa wurin ta da komaɗan dokokin domin tabbatar da ganin cewa ya dace da zamani. Shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio da yake tabbatarwa da 'yan ƙungiyar lauya tare ƙasar nan Cewa za mu gyatta da garan bawul wa dokan zaɓen 2022, domin da akwai matsaloli a dokan zaɓen da ya kamata ce mun gyara su kafin a zo zaɓen 2027. A cewar majalisar dai ta riga ta shiri tsab da mun tabbatar da ganin cewa an yi garan bawul wa dukkanin ɓangarorin da suke ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya a dokar zaɓen. Ta yadda dokar zaɓen zai dace da zamani kuma da Najeriya za su yi alfahari da shi su samu sa'idan gudanar da zaɓukan su da samun yaƙini na abin da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa za ta tabbatar musu a matsayin abin da suka zaɓa.
To sai can kuwa duk da bubbuɗe idanu da kuma ɗaɗɗaga kafaɗu da aka hangi jam'iyyar SDP tana yi ganin cewa tana ta ƙara samun magoya bayan da suke tsallakowa daga jam'iyyu daban-daban suna koma cikin gidan jam'iyyar ta SDP a tarayyar Najeriya. Hakan dai bai sanya an je jigon jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya yi shiru bayan da aka ji ya ɓara yana tabbatar da duniya cewa jam'iyyar SDP dai ta zama kamar wata ƙaramar rumfa ce ta yada zangon 'ya'yan jam'iyyar APC a Najeriya, da ya ce duk da yake ma dai 'ya'yan jam'iyyar APC su suke kiɗan su kana kuma su suke taka rawar su, tunda dai 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke tsallakawa cikin gidan jam'iyyar ta SDP, ba wai sauran 'ya'yan jam'iyyar adawa ba ne suke ƙara komawa. Yana mai ƙara cewa duk da yake ma dai ana ganin cewa jam'iyyar SDP tana ta ƙara samun karɓuwa tare Najeriya, abin da yake so ya nuna wa jama'a shine dai 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke tururuwar shiga jam'iyyar ta SDP, ba sauran 'ya'yan jam'iyyar adawa ba ne suke tururuwar koma cikin gidan jam'iyyar ta SDP. Jawaba kan na jigon jam'iyyar ta NNPP Alhaji Buba Galadiman na zuwa ne cikin wata tattauna da aka yi da shi cikin wata kafar talabijin da ke birnin Abuja. Yana mai kara cewa ko kaɗan babu wasu jigajigan 'ya'yan jam'iyyar NNPP da suke ƙoƙarin koma cikin jam'iyyar ta SDP, tunda da wata ƙaramar rumfa ce ta fakewar 'ya'yan jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Wanda ma aka je yana mai kara cewa jam'iyyar ta SDP ta daina tunanin cewa tana ƙara samun magoya bayan da suke tsallaka cikin ta, magoya bayan ne da ba za su taɓuka ko kuma su tsina na mata komai ba. Kalaman na Buba Galadiman dai na zuwa ne bayan da aka hangi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya tsallaka zuwa jam'iyyar ta SDP, inda ake ganin cewa komawar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai zai tasiri ga jam'iyyar ta SDP da za ta ƙara kabiri. Yayin da shi kuwa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bai ji daɗin yadda ma dai aka hangi 'ya'yan jam'iyyar APC na kudancin Kaduna suna gudanar da zanga-zanga akan matsalolin tsaro da ya shafi yankin kudancin Kaduna, da aka ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman yana tabbatar masa da cewa su ƙara haƙuri, gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta magance matsalolin tsaro, inda yake mai karaciya a za kama dai gwamnatin tarayyar Najeriya cikin satin da ya gabata ne ma dai ta riga ta rattaba hannu akan ƙudirin kafa jami'ar fasaha ta tarayya da ke Kaciya, inda ya ƙara da cewa kuma ma dai an riga an amince cewa za a samar da barikin sojoji a kudancin Kaduna domin ƙara samun tabbatar da tsaro a yankin na jihar Kaduna. Sai dai kuma daga bisani an ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman yana faɗin cewa kila dai masu yin zanga-zangar suna yin ta ne akan tsohuwar gwamnatin jihar Kaduna da ya ce ita ce dai ta yi ko in kula da matsalolin tsaron yankin kudancin Kaduna ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa Umar Ajilo dan majalisar tarayya na jam'iyyar PDP mai wakiltar karamar hukumar Makarfi da Kudan yana yi muna jin daɗi, yan jam'iyyar APC kuma suna jin haushi. Sako daga Alhaji Munkaila dan Fulani gidan Fulani, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na Kauran Wali ta Arewa da kuma karamar hukumar Kudan. Sako na gaba ko ya ce an ce ka ce ina taya ku murnar cika shekaru 20 da kafuwa, Allah ya ƙara muku basira. Sakon Sa'idu Telan Gayu Gwangwan. Alhaji Dan Gude mai tumbin kuɗi kwaba ya ce to talakawa ku sani da shugabannin siyasa ba su da aƙida sai tsalle-tsalle suke yi, gara kuma dai ku ankare. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce tambaya nake so ku mika mini ga gwamnatin jihar Katsina, wai shin menene matsayar ma'aikatan wucin gadi na ɓangaren ilimi da lafiya na jihar Katsina? Sako daga Muhammad Nazifi Tela Danja. Sako mana gaba kuwa ya fito ne daga Gwarzon Giri tsaunin Mayau, ya ce an ce ka ce ina taya ku murna na cika shekaru 20, Allah ya ƙara ɗaukaka. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231, da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zan ci ɗaya musu da kwanakin nasi akan madafiko.
Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 801. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a buga gamo na katari ba kiran ku da gida ba tsigo suka marafi ko ba mutuwa ba ta zo ta gabar nan sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa. Ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya ƙi batun ba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo. Ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayam. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.